Wanga zaman taro lalle zaman taro ne wanda ƙungiya ta farar hula mai zaman kanta mai gwagwarmaya ta ɓangaren canjin yanayi, wanda a turanci ake kira RGNCC, ta tsara tare da tallahin ƙungiya ta Afirka shi ma mai yaƙi shi ma ta ɓangaren canjin yanayi wanda ake kira PACJA, kuma da muka samu tallahi ta hannu Agence Suédoise wadda ake kira SIDA. Don muka zama wanga zaman taron tare da ma'aikata, kun gani, na ƙungiyoyi farar hula daban-daban waɗanda suke cikin gwagwarmaya ta ɓangaren yaƙi da illolin canjin yanayi, kuma da ɓangaren gwamnati.
In ka ɗauka musamman man fetur, in ka toya man fetur ko kuma ka toya wannan baƙin gawayi na ƙasa ko kuma ka toya iskan gas, shi da kanshi toya wadda yake yana hutar da wannan gurɓataccen iskakin wanda aka shaƙe shi yana iya illa. Kuma wannan gurɓataccen iskakin, kamar toye makamashin shine ke fitar da wannan gurɓataccen iskakin. Kenan abu ne wanda an san shi, duk masu wannan harka ta makamashi sun san da wannan. To wannan gurɓataccen iskakin, in wannan man fetur ko wannan baƙin gawayi na ƙasa aka toshe, in ya hutar da shi sai ya yi sama. In ya yi sama sai ya tai ga sararin samaniya, ya ɓata yanayi na sama, ya rinƙa sa zahin rana yana shigowa yana bugun mutane da yawa. Kuma kariya wadda ke da kwai wadda take sa zahin rana ya bar shigowa da yawa yana rage ta, yana rage ma da nan wannan kariya tamu wadda take sa zahin rana ya rage shigowa, yana gurɓatar da shi. Kuma iska ne wanda a shaƙa ma hakan ka shaƙe shi yana gurɓatar da shi, yana gurɓatar da yanayi, kuma yana haddasa abubuwa da yawa musamman na canjin yanayi. Kai akwai dai abubuwa da yawa kamar dai su wanga ambaliyar ruwa, abubuwa da yawa wanda wannan canjin yanayi yana iya kawowa. Shi gurɓataccen iska in ya je sama shi ke sa a samu canjin yanayi, shi kuma canjin yanayin shi ke kawo abubuwa da yawa, ire-iren su ambaliyar ruwa, ire-iren su iska mai ƙarfi wadda za ta ɓanna, ire-iren dai abubuwa da yawa dai ga su nan wanda yake iya haddasawa.
Yau an san cewa babban makamashi wanda yau duniya ake amfani da ita shine kamar misali man fetur da duk sauran abubuwan da suka bi su. Kuma waɗannan shine babban makamashin wanda bincike ya bada amfani da shi ya kawo illa, manyan illoli na gurɓatar da yanayi dangance da sakin sinadari wanda ake kira CO2. Kenan amfani da baƙin mai shine babban gimshiƙi wanda ya kawo wanga gurɓatar da yanayi. To domin haka sai muka ce menene a isa a kwatanta ma jama'a menene ƙoƙarin da ya kamata a yi, kuma menene alƙawullan da ƙasashen mu sun ka ɗauka da sauran ƙasashen duniya dangance da rage amfani da irin waɗannan makamashin, kuma menene ƙoƙarin da ake, tunda in an ce a yau a dakatar da amfani da makamashi kaza, menene za a kawo kambacin shi?
Akwai abubuwa da yawa wanda ake iya amfani da su wanda suke iya samar da wutar lantarki ba tare da an yi amfani da wannan ba. Tunda an ka diba wannan makamashi akasari ana amfani da su ne wurin samar da wutar lantarki. To akwai kuma wasu makamashi na daban wanda su ba su hutar da wannan gurɓataccen iska, amma kuma ana a sarrafa su a samu lantarki, musamman kamar zahin rana. Shi da kanshi ranar wannan zahin ko kuma hasken ana iya amfani da shi a samu makamashi na wutar lantarki. Akwai kuma wannan ƙarhe na uranium, shi da kanshi ana sarrafa shi, ƙarhe ne wanda aka sarrafa shi baya huda gurɓataccen iska. Bayan shi akwai kuma iska ma wagga mai bugawa mai kaɗawa, ita da kanta wannan iska da ke kaɗawa ana iya sarrafa ta a samu wutar lantarki ba tare da an fitar da gurɓataccen iska ba. Kuma akwai abubuwa da yawa, akwai musamman yanzu ka diba wannan yanayi na sufuri, tunda cikin abubuwa masu fitar da gurɓataccen iska akwai sufuri, ko da a ce na jirgin sama ne ko na jirgin ƙasa ne ko na motoci ne wanda muke shiga da ni da kai. Wannan iska da motocin mu suke hudda yana da gurɓataccen iska.
In kuka ɗauki kamar mu ƙasashen namu, har ila yau muna cikin kamar sahu ƙasashen da ake kira PMA, pays moins avancés, kenan ƙasashe waɗanda suke da rauni wajen ci gaba sosai. To mu ƙasashen namu har ila yau babu dokar da ta hana mu mu yi amfani da irin waɗannan arzika har mu ma mu kama ƙarfin kanmu. Amma waɗanda su sun riga sun kai wani matsayi, kenan su su dakata kuma su ba da nasu ƙarfi ga ƙasashen da suke nan suna ƙoƙari na su kare muhalli sosai. Na ɗaya, su su dakatar da amfani da irin makamashi mai gurɓatar da yanayi. Kuma na biyu, sannan tun da su ne a tushe, yawan amfani da suka yi da wannan makamashin shi ya kawo mu cikin halin da muke yau. Kenan ya kamata a ce sun tahiyar da koko sun kawo tallahi cikin tahiyar da tsarurruka daban-daban.
Waɗanda za su sa kenan a samu a kare wannan matsalar na gurɓatar muhalli.
Ya kamata a san da za a rage amfani da motoci masu aiki da wannan man fetur kin ko kuma masu aiki da wannan makamashin, tunda akwai, yau duniya ta ci gaba, akwai motoci wanda suke aiki da lantarki. Lantarkin kamar batir ne za a samowa a caza shi cikin motar ka, kuma ka yi ta aiki da shi ba tare da sai ka yi amfani da wannan gurɓataccen ko kuma ba tare da sai ka yi amfani da wannan makamashi ba mai samar da gurɓataccen iska. Kenan ka na cikin shawarwari wanda muka ba da, wanda muke ganin an yi amfani da su za su taimaka a rage fitar da wannan gurɓataccen iska, kenan a rage samun canjin yanayi, a rage samun kuma ibtila'i da yawa wanda suke tattare da wannan canjin yanayi kin.